Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ba a gujewa kaddara, feji na 11. Tashi ya fito falon da yake harabar gidan akwai wasu kujeri na shan iska. Zuwa ya yi kansu ya zauna, sai da ya zauna sannan wata mota ta shigo cikin gidan, ta yi fakin a nan gaban gate ɗin gidan. Sadam da MJ ne suka fito daga cikin motar. Ko da ya sauke idonsa a kansu sai da zuciyar shi ta harba, don zuwansu ya ƙara tuna mashi da ɗansa Jan, da yana nan da a yanzu suna tare. Isowa suka yi suka yi masu sallama cike da girmamawa, ya amsa masu ya ce su zauna. Bayan sun zauna ne Sadam yake cewa, ya aka jira haƙuri? Gyaɗa kai kawai Alhaji Bashir ya yi ba tare da ya ce komai ba, don idan ya buɗe baki babu abin da zai iya yi sai kuka. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa mutuwa hutawa ce a gare sa, faɗin Sadam. MJ kuwa ya ce, ku yi haƙuri uncle, amma na san bai kamata a ce mu zuwa irin wannan lokacin ba. Amma bayan abin da ya faru, muka ji ya kamata mu sanar da ku gaskiyar lamari, don idan har ba mu faɗa muku ba, mu ma ba za mu samu sukuni ba. Gyara zamansa Alhaji Bashir ya yi ya ce, wani abu ne wannan? Kallon juna suka yi kafin suka juya suka kalli Alhaji Bashir. Sadam ya ce, dama uncle, tun lokacin da muke a board Afif yana fama da ciwon zuciya. Eh, na sani, doctor ya faɗa min, sai dai na yi mamakin yadda aka yi kuka fi ni sanin abin da ke damun yaro na. Faɗin Alhaji Bashir. Sun koyar da kai suka yi dukansu su biyun. MJ ya ci gaba da cewa, kai haƙuri uncle. Bai son ku ji ne, hakan yasa ya ɓoye muku, kuma ya yi hakan kawai don gudun halin da za ku iya shiga in har kuka samu labarin yana fama da ciwon zuciya. Ya sha ganin likitoci har a ƙasashen waje. An yi mashi aiki har sau biyu amma ba sauyi. Ko lokacin da muka tafi Abuja ranar da aka yi ɗaurin aurensa, bayan mun isa ciwon zuciyarsa sai da ya tashi, kuma aka yi rashin sa'a bai zo da maganinsa ba. Wajen da da za mu je sai dai ni kaɗai na tafi. Shi sai dai ya zauna a hotel, na kira doctor ya duba shi. A ranar ma na ce mashi ya faɗa muku abin da ke faruwa kuma ya faɗa muku ya sanar da ku abin da ke damunsa, don a samo mafita, amma ya ƙi. Har muka dawo, da ya san hakan za ta kasance sai ya faɗa muku. Murmushi mai dan sauti Alhaji Bashir ya saki ya ce, ina ga ya ji a jikinsa abin da zai faru don har ya rubuta ma matarsa saki. What? Sakin matarsa ya yi? Yanzu matar tana ina? Faɗin MJ. Na Alhaji Bashir ya ba su labarin abin da ke faruwa da Amira, har da kuma halin da take ciki a yanzu. Sun ɗau lokaci suna fira, ƙarshe suka jajanta ma Alhaji Bashir abin da ke faruwa, sannan suka yi mashi sallama suka tafi. Bayan sun tashi sun tafi, Alhaji Bashir ya tashi ya koma cikin gidan. Bai tadda kowa a falon ba, ga alamu sun tafi sun kwanta. Hakan ya sa ya haye matattakala ya shiga fat ɗin Jan, ya wuce bedroom ɗinsa. Closet ɗin kayansa ya fara buɗewa yana duddubawa, da tunanin ko da su Hawi sun manta wani abu wanda zai zama dalili na alamar ciwon da ke damunsa. Sai da ya bincike ɗakin baki ɗaya bai samu komai ba. Hakan ya sa ya fito ya nufi sabon site ɗinsu. Nan ya wuce bedroom ɗin ya fara bincike, ya buɗe closet ɗinsa har da na kayan Amira. Cikin bedside drawer ya buɗe, a nan ya ga wani farin akwati. Ɗaukar shi ya yi ya zauna kan gado sannan ya buɗe shi, nan ya ga wasu magunguna. Wasu sun ƙare, wasu kuma ba a ma fara sha ba, wasu kuma sun yi rabi. Ga wasu kwalabe nan na allurai. Ya yi mamaki ganin duk zaman da yaron ya yi a Najeriya bai taɓa ganin su ba. Kuka ne ya ƙara kubce mashi ba tare da ya shirya ba. Yanzu a ce Jan bai da lafiya har a kai ga masa aiki amma bai sani ba. Mai yasa? Duk duniyar nan babu abin da yake so sama da Jan. Duk cikin yaransa ya fi son shi, sai dai ya ƙi nunawa ne a fili. Domin tun yana ƙaramin yaro ya raba dukiyarsa biyu ya mallaka mashi rabi, wanda ya bashi mallakin shi ce tashi ce shi kaɗai, wanda ko da ya mutu ba za a raba gado da ita ba. Ba ya iya yin kwana ɗaya ba tare da ya ji muryar Jan ba, ba don komai ba saboda Balaraba. Tun da ta tafi ta bar shi sai ya ɗora idanuwan shi a kan Jan yake samun natsuwa. Yana jin natsuwar na rashin ta ne da kuma rashin twins ɗinsa, yanzu shi ma gashi Jan ɗin ya rasa shi. Har abada wani ciwo ne wanda ya fi wannan? Sai da ya kuka har ya ishe shi sannan ya kwanta saman gadon da Afif ɗinsa ya rasu a kai. Yana kuka har bacci ɓarawo ya sace shi a kan gadon. California, washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe. Tafiya yake yi a hankali cikin asibitin, yana riƙe da wata leda abun da ya sawo wanda za su ci. Yanzu hankalinsa ya kwanta tun da doctor ya tabbatar mashi da cewa Amira tana cikin ƙoshin lafiya, kuma ko da wani lokaci za ta iya farkawa. Yana sa ran idan ta farka nan da kwana 2 sai su koma gida.
Dan in har bata farka ba, to dole sai dai ya bar ta nan ya koma gida. Dan dole ya bar ta nan har ta farka. Room ɗinsa ya koma ya shiga yana sallama, sai dai yana shiga ya ga wayan babu Amira a cikin ɗakin. Ƙara ya saki ba shiri ya ruga da gudu yana sakin ledar da ke hannunsa. Ya fita da gudu ya nufi ofishin doktan da ke duba ta. Yana shirin shiga, shi kuma doktan na shirin fitowa. Har sai da suka tashi yin karo. Cak ya tsaya. Cikin ruɗu doktor ke tambayar shi me ya faru. Ya faɗa da Turanci. Ofis ɗin likitan ya leƙa ya ga wasu samari su biyu zaune. Ɗaya yana zaune da wandon sojoji a jikinsa da riga fara. Ya miƙe ƙafarsa ɗaya ya lanƙwasa ɗaya. Bayansa kawai yake iya gani. Gashin kansa da ke kwance a baya baƙi ne wulik. Yana da murɗaɗɗen jiki duk da ta baya yake iya ganinsa. Amma ni na hango damtsansa da ke cike kamar zai fasa rigar da ke jikinsa. Abin da ya sa ban yi mamaki ba saboda na gan shi sanye da wandon sojoji, dole kam jikinsa ya murɗe. Ɗayan kuma yana sanye da wando jeans blue da riga ita ma blue. Yana kallon ɗayan yana yi mashi magana. Cikakken bature ne fari tas da shi, a shekaru zai iya kai 34 haka. Da wani ɗan ƙaramin murmushi a fuskarsa, shi dai Alhaji Ibrahim ya yi tunanin Amirarsa na ciki, sai dai bai ganta ba, hakan ya sa ya kalli doctor ya ce, "Doctor, na je room ɗinmu amma ban ga ‘yata ba a ciki." "What? Ba ta ciki? Ina ta tafi?" Doctor ya faɗa. "Ban sani ba, ni ma yanzu na je, ina shiga ɗakin na duba na ga ban ganta a ciki ba." Alhaji Ibrahim ya faɗa kamar zai yi kuka. Da sauri doctor ya koma ciki, yana ce ma samarin da ke ciki, "Ku yi haƙuri don Allah. Ɗaya daga cikin patient ɗita ce ta gudu, kuma tana da matsala a ƙwaƙwalwarta." Ya faɗa yana danna wani button. Kafin ya juya ya fita yana cewa Alhaji Ibrahim su tafi, ba musu ya bi bayansa. Suka shiga neman Amira cikin asibitin. Gashi asibitin babba ce, tana da girma sosai, don su a falon farko suke. Amira kuwa gudu take yi da duka ƙarfinta a cikin asibitin, tana sanye da wasu kaya bulalla. Gashi kanta a buɗe yake, kitson da aka yi mata na amarci ne, gashi nan tsorayen sai reto suke yi. Wasu nurse uku ne ke biye da bayanta, sai ƙoƙarin kamo ta suke yi amma ta tsere masu. Ga ta da shegen mugun gudu, har wani patient ta buge, ya faɗi amma bata tsaya ba. Sai da suka zagaye duk falo ɗin suna faman binta, kuma sun kasa kama ta har sun fara gajiya. Tsayawa suka yi don sun kasa gudun gaba ɗaya. Don sun fahimci ko da sun bi ta da gudun ba za su iya kama ta ba. Amira kuwa tana cikin gudun har ta iso wajen ofishin doctor. Daidai lokacin da wayannan samarin guda biyu suka fito. Kai tsaye ta faɗa jikin wanda ke sanye da wandon sojoji. Ta ƙanƙame shi gam kamar ta san shi. Can suka tsaya su biyun. Ɗayan ya juyo ya kalli Amira, sannan ya kalli abokinsa ya ce, "Ayan, ina ga ka samu masoyiya." Ya faɗi haka cikin zolaya yana ‘yar ƙaramar dariya. A lokacin ko Doctor da Alhaji Ibrahim suka iso wajen masu CCTV don a duba masu inda take a cikin wannan katafaren asibitin. A nan aka duba masu suka ga a inda take, nan ko suka fito da sauri har Alhaji Ibrahim na haɗawa da gudu. Haka ya zo ya tadda Amira riƙe da wannan saurayin. Alhaji Ibrahim ne ya ƙarasa ya kama Amira yana ƙoƙarin raba ta da shiya. Ko da ya riƙa ta, ta ƙwalla wata razananniyar ƙara. Duk sai da mutanen da ke wajen suka tsaya suka juyo suna kallon ta kafin suka ci gaba da aikin gabansu. Ai ba shiri Alhaji Ibrahim ya sake ta ya ja baya. Dokta ne ya tako ya tsaya a bayansa ya ce wa saurayin, "Ayan, please, ko za ka iya ce mata ta sake ka?" Saurayin da ya kira da Ayan ya sauke ajiyar zuciya kafin ya riƙo hannunta da ke saman jikinsa yana ƙoƙarin jaye ta gefe. Sannan ya juyo a hankali, nan na samu damar ganin fuskarsa. Kai jama'a, ku taya ni gani. In dai ba rashin gani na yi ba, to tabbas fuskar Jan ce nake gani a yanzu. Babu abin da ya bambanta su da Jan kamar an tsaga kara. Har shape ɗin idanuwansu da hancinsu, sai dai wannan idanuwansa ash ne. Design ɗinsu mai matuƙar kyau ne wanda ban taɓa ganin irinsa ba. A tsakiyar ƙwayar idonsa akwai wani ɗigon na fari, gaskiya ya haɗu, masha Allah. A hankali ya motsa lips ɗinsa da suka mai nauyi ya ce mata, "Please sake ni." Ya faɗi haka yana kallonta, noke kafaɗa ta yi alamar a'a. Ta ce, "Ba zan sake ka ba, me yasa ka tafi ka bar ni? Tun ɗazu na tashi ina ta neman ka, masoyina." Ɗan fiddo idanu ya yi, abokinsa kuwa dariya ya so yi amma ya gintse ya danne ta. Dokto da Alhaji Ibrahim kuwa kallon juna suka yi, sannan Dokto ya kalli Ayan. Cikin natsuwa ya kwatanta mashi abin da ke damun Amira. Ya yi mai alamar ne da hannu. Ɗan ƙaramin tsaki Ayan ya ja dan baya cikin mood ɗin da zai biye mata. Hannu ya sa yana ƙoƙarin ture ta yana faɗin, "Please ki sake ni."
Ba ni ba ne. Ƙare mashi kallo ta yi tana cewa, a'a, ba zan sake ka ba, ba zan sake rabuwa da kai ba, masoyina. Ransa ne mugun ɓaci ya sa duka ƙarfinsa ya ture ta, ta faɗi ƙasa. Shi kuwa ya juya kai tsaye ya bar wajen, abokinsa na biye da bayansa. Kuka Amira ta saki sosai kamar wata ƙaramar yarinya. Ta tashi da gudu za ta bi bayansa, amma Alhaji Ibrahim ya riƙe ta. Kuka kawai take yi tana cewa a sake ta ta bi bayan mijinta. Tana faɗin mijinta ne, kar ya tafi ya barta. Duk yadda Alhaji Ibrahim ya so ya kwantar mata da hankali, amma ina, ta ƙi yadda. Abin tashin hankalin ma ta rufe idanu ta ce bata san waye mahaifinta Alhaji Ibrahim ba. Sai da doctor ya ce mashi su shiga ofis, suka shiga, ya zaunar da ita saman kujera, ya zauna gefenta ya riƙo hannunta. Doctor ya koma saman kujerarsa ya zauna yana kallonta. Ya ce mata, kina ji na? Zan yi maki wata tambaya, ki kwantar da hankali ki bani amsa. Gyaɗa mashi kai ta yi, kafin ta ce, amma ya sake min hannu. Ta faɗi haka cikin ‘yar shagwaɓa. Doctor ne ya kalli Alhaji Ibrahim ya gyaɗa mashi kai alamun ya sake ta. Ba musu ya sake ta, zuciyar shi na bugawa uku uku. Doctor ya ce, kin san wane ne ke zaune kusa da ke? Girgiza mashi kai ta yi alamun a'a, bata sani ba. Shikenan, kin san wane ne kika rungume? Da sauri ta gyaɗa mashi kai, tana cewa, he is my husband, mijina ne, kuma ya tafi ya bar ni, ku ce mashi ya dawo, kar ya bar ni. Ta ƙarasa maganar tana sakin kuka. Doctor ya kalli Alhaji Ibrahim ya ce, sir, tana da aure? Eh, sai dai mijin ya rasu, dan a ranar da ya rasu a ranar ta yi haɗari. Akwai matsala kam. Cike da damuwa Alhaji Ibrahim ya ce, matsala kuma, doctor? Eh, ban taɓa ganin irin wannan ba, duk yawanci patient ɗina in suka yi amnesia, abin da ya faru nan kusa suke mantawa, su tuna na baya. Sai dai ita bayan ta manta, amma tana tuna abin da ya faru nan kusa. Gashi yanzu ta tuna da mijinta, amma ta kasa tuna mahaifinta. Fito idanu Alhaji Ibrahim ya yi ya kalli Amira da ke zaune tana ta surfa kukanta kamar mahaukaciya. Sannan ya kalli doctor ya ce, me kake nufi, doctor? Yanzu bata san ko ni waye ba, sai wancan saurayin, kuma ba mijinta ba ne. Mijinta ya rasu, kuma wallahi ban san ko waye wannan ba. To masu saurare, idan ba ku manta, lokacin da aka ɗaura auren Amira, Alhaji Ibrahim bai ga fuskar Jan ba. Kawai ya san sunansa ne kuma ya yarda da tarbiyyar da mahaifinsa ya bashi. Amma ba zai iya cewa ga kamannin Jan ba. Amma ita da ta taɓa ganinsa, duk da ba ta cikin hayyacinta, ga ta ta gane fuskarsa. Ajiyar zuciya doctor ya sauke yana shirin magana, ya ga Amira ta tashi ta fice da gudu daga cikin ofis ɗin. Shit, doctor ya faɗa kafin ya tashi suka bi bayanta da sauri. Yanzu ma da ƙyar suka samu suka kama ta. Wannan karon doctor ne ya mata allurar bacci, sannan suka mayar da ita room ɗinta. Sannan doctor da Alhaji Ibrahim suka koma ofishinsa. Ayan wani ƙayataccen gida ne mai tsada wanda aka iya kira da gida, kuma wannan shine gida wanda ake cewa aljannar duniya. Gidan yana cikin wani tsauni mai mugun kyau a Beverly Hills. Wajen gidan shine abin kallo na gasken gaske. Akwai wani babban wurin linƙaya mai haske wanda ke ɗaukar ido. An kewaye gidan da bishiyu da tsirrai kala da kala, da wasu fitilu da ke haskaka wajen. Idan dare ya yi, akwai wani guri na musamman don zaman shan iska. An sanya ma wajen tebura da kuma kujeru don karɓar baƙi. Alhamdulillah, zan dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ku danna min subscribe, like, comment kuma ku min sharing a group group ɗinku. Na gode sosai. Kar ku manta ɗan uwanku Aslan ne. Bye bye.